Ainihin lauyan hukumar zaɓe an masa tambaya, shin ƙuri'un da ake tunanin an zuba a waɗannan akwati da suke ƙarya, shin waɗannan ƙuri'u halattattu ne? Lauyan hukumar zaɓe ya kada baki ice duk ƙuri'ar da ta baro akwati ta taho mazaɓa ta zo lokal gamman har ta zo gare su halattacciya ce, ba haramtacciya ba. Na biyu, lauyan hukumar zaɓe ya ƙara da cewar su sun san Abba ɗan jam'iyyar NNPP ne, domin a duk jam'iyyun da suke Kano ma NNPP ita ta fara kai wa hukumar zaɓe kundin 'yan jam'iyya da za su tsaya takara da sunayensu, kuma sun ga sunan Abba Kabiru Yusuf. Kuma bayan sun ga sunan Abba Kabiru Yusuf sun tabbatar da Abba Kabiru Yusuf yana da katin jam'iyya, domin akwai sikirinin da hukumar zaɓe take wa dukkanin ɗan takara kafin ta tabbatar da shi ta kafa sunansa ya zama ɗan takara. Ice duk wannan abin sun wa Abba Kabiru Yusuf kuma sun gani, amma sun kafa sunaye na waɗanda za su yi takarar gwamna a jihar Kano. Kamata e tun lokacin jam'iyyar APC ya kamata ta yi ƙorafi cewar Abba Kabiru Yusuf ba ɗan jam'iyya ba ne ko ba shi da katin jam'iyya, amma duk ba su ba sai da aka yi zaɓe. Kana tare da Musa Magaji Gausu, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Political Awareness na jihar Kano. Farko dai sai mai wa Allah godiya, mu ce alhamdulillahi, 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 kuma mu ƙara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kotu ta ɗaya da ta biyu dumu muka yi nasara. Nasarar mu ta farko da Allah ya bamu bankaɗo wasu abubuwa waɗanda suke ba na daidai ba a harkar shari'ar kotu, da kuma nasara ta biyu da muka samu, ita kanta kotun koli ta yarda hukunce-hukuncen da aka yi a waɗannan kotuna guda biyu da ka lissafa, da appeal da tribunal, sun yi ba daidai ba, sun yi bisa kuskure. To kaga ai mu Allah ya ba wa nasara, kuma mu muke da nasara, kuma dole mu gode wa Allah bisa wannan nasarar da aka samu. Abu na gaba, a shirye muke a kowane lokaci da a yanke wannan hukunci, domin mu Hashimu da Allah muka dogara, kuma a gurin Allah muke nema, kuma mun yi imani mun tabbatar da cewar mu 'yan jam'iyyar NNPP mu muke da gaskiya, kuma in Allah ya yarda gaskiya za ta yi halinsa, za mu samu nasara a waɗannan shari'a ta kotun koli da za a yi.
To Magaji Gausu, akwai aikace-aikace da yawa da kuke ta tallata wanda Gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya aiwatar a jihar Kano. Waɗannan ayyuka ne za ku iya wukar ƙugu da su ku ce a 'yan wannan taƙin da aka yi an yi shi wanda ya fi abin da aka yi a baya?
Ai Malam Hashimu, suna da yawa irin waɗannan aikace-aikacen, musamman duk mutumin da yake gwamna ne, abin da yake so yi me zai kawo wa jiharsa zaman lafiya da kwanciyar hankali. Shi Abba Kabiru Yusuf ya fara kawowa jihar Kano, domin yanzu zaka ga ana kwacen waya, ko kana ji ana cewa an haura gida an ɗebi wayoyi, ko kana ji a cewa an daɓa wa wani waya a titi an ƙwace. Duk wannan abin ya kau. Abu na biyu shine kau da baɗala. Kau da baɗala ɗin nan, yayin da aka kau da baɗala a doron ƙasa, Allah zai sake saukan muku da wata ni'ima da rahama daga gare shi domin kiyaye saba masa da aka yi. Mai girma gwamna ya zo ya yi auren zawarawa, kuma an yi lafiya, an gama lafiya. Abu na uku, mai girma gwamna ya ƙwato wa waɗanda ba su damar su ƙwato haƙƙinsu haƙƙinsu, musamman baka cewar ma'aikatan jihar Kano kusan shekara 8 da suka fice ba wanda ya san gundarin albashinsa kaza ne, na karɓa wannan wata, wani watan ma shi zan karɓa. Mai girma gwamna izo idawo da kowa albashinsa wanda ike karɓa, kuma aka ci gaba da basu. Sannan ka ɗauki 'yan fansho da masu gratuity. Masu gratuity nan an ba wa gwamnatin Kano bail out, an ba wa gwamnatin Kano Paris Club.
Wannan gwamnatin kenan?
Wannan a gwamnatin baya.
Domin ta settling ɗin gratuitin al'ummar jihar Kano. Amma hairan waya hu babu kuɗin, babu yadda aka yi da su.
Ba a biya ba kenan?
Eh, ba in ma an biya ɗin ba a biya ba. Waɗanda ma aka biya, idan kana da miliyan 10 sai an ce ka yadda miliyan 1 ko 500,000, shi ma sai kana da hanya za a baka. Yau mai girma Abba Kabiru Yusuf ya zo ya ce shi kanance a gabansa, al'ummar kanance a gabansa. Kuma a musulunci ma ya haramta mutum ya yi aiki ya gama tun da guminsa baka biya shi haƙƙinsa ba. Abba Kabiru Yusuf ya zo ya zuba tsabin kuɗi naira biliyan 6, aka sallami 'yan gratuitin nan wanda har yanzu ana sallamar su. Iya waɗannan abubuwan idan muka yi wuƙan ƙugu da su a gurin Allah, muka yi tawassali da su, Allah zai karɓo mana haƙƙinmu a gurin marasa gaskiya. Kamar inda nake gaya ma maganar shari'a, ita shari'ar nan ga dukkan mai hankali mai tunani wanda ya saurari kotun koli lokacin da aka yi zama domin sauraron kowane jam'iyya, ai tun a nan nasara ta gama tabbata a tare da mu, domin da'awar NAPC guda biyu ce da suke yi. Na farko ƙuri'a, na biyu Abba ba ɗan jam'iyya ba ne, har ma sun ƙara da wasu suna cewar bai ma shiga NNPP ba sai bayan ya zama gwamna. Ainihin lauyan hukumar zaɓe an masa tambaya, shin ƙuri'un da ake tunanin an zuba a waɗannan akwati da suke ƙarya, shin waɗannan ƙuri'u halattattu ne? Lauyan hukumar zaɓe ya kada baki ice duk ƙuri'ar da ta baro akwati ta taho mazaɓa ta zo lokal gamman har ta zo gare su halattacciya ce, ba haramtacciya ba. Na biyu, lauyan hukumar zaɓe ya ƙara da cewar su sun san Abba ɗan jam'iyyar NNPP ne, domin a duk jam'iyyun da suke Kano ma NNPP ita ta fara kai wa hukumar zaɓe kundin 'yan jam'iyya da za su tsaya takara da sunayensu, kuma sun ga sunan Abba Kabiru Yusuf. Kuma bayan sun ga sunan Abba Kabiru Yusuf sun tabbatar da Abba Kabiru Yusuf yana da katin jam'iyya, domin akwai sikirinin da hukumar zaɓe take wa dukkanin ɗan takara kafin ta tabbatar da shi ta kafa sunansa ya zama ɗan takara. Ice duk wannan abin sun wa Abba Kabiru Yusuf kuma sun gani, amma sun kafa sunaye na waɗanda za su yi takarar gwamna a jihar Kano. Kamata e tun lokacin jam'iyyar APC ya kamata ta yi ƙorafi cewar Abba Kabiru Yusuf ba ɗan jam'iyya ba ne ko ba shi da katin jam'iyya, amma duk ba su ba sai da aka yi zaɓe. A ƙarshe abin da nake so na ƙara ma da cewar lauyan shi kuma Abba Kabiru Yusuf na jam'iyyar NNPP ya ce sun tabbatar da Abba ɗansu ne, kuma su suka tsaye da Abba, kuma babu wani hurumi na kotu da take da shi cewar ta cewa na ɗan jam'iyya ne ko ba ɗan jam'iyya ba idan ba jam'iyyar ba. To saboda ba lokaci nake jan hankalin 'yan jam'iyyar NNPP mu kwantar da hankalinmu, mu ci gaba da addu'a, da yardar Allah mu muke da hujja kuma mu muke da nasara.
Tuni dai 'yan Kwankwasiyya suka ci gaba da ƙorafi musamman ma a irin wannan ɓangaren, inda suke mai cewa wannan abubuwa da yake faruwa musamman ma a ɓangaren wato jam'iyyar APC. Tuni dai suke ganin cewa wannan ƙalubale ne, kuma musamman ma abu ne wanda ya kamata a ce an ɗauki mataki a kan shi, inda suke mai ƙorafi da cewa wa'innan ƙuri'u da ake zargin cewa an zuba, wa'innan ƙuri'u samsam babu maganar su, kuma sannan wannan bayanin ƙarya ne. Wannan dai na ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa suke ta ƙorafi irin wannan. A nasa ɓangaren musamman ma mai wannan bayanai yana mai zargin cewa jam'iyyar APC kawai tana ƙoƙari ne musamman ma ta zo ta yi amfani da ƙarfin mulki wajejen ƙwace ma Abba Kabir Yusuf. Wannan dai na ɗaya daga cikin abubuwan da ake ƙorafi da su musamman ma a wannan siyasar da ake gabatarwa. Sai dai ana ganin cewa wannan zaɓe ko kuma a ce wannan hukunci da ake nema a yanke, tuni a kodayaushe za a iya yanke wannan hukuncin musamman ma a wannan lokaci. Ana dai ganin cewa Abba Kabir Yusuf ko kuma Nasiru Yusuf Gawuna, ɗaya daga cikinsu ne zai samu wannan nasara. Abin dai jira a gani shine a wannan lokaci shine shin ko Nasiru Yusuf Gawuna ne zai yi nasara ko kuma Abba Kabir Yusuf wanda yake akan kujerar yanzu. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba mu a koda yaushe, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri.
Mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba mu a koda yaushe, domin kuwa muna jin daɗin yadda kuke bibiyar wannan tasha tamu mai albarka.